A wani ƙauye a can kusa da garin Minjibir, an yi wani abin al'ajabi da ya faru. A wannan ƙauye dai akwai wata tattabara da ake kiranta da suna Tattale. Ba kamar sauran tattabaru ba ne, domin idan ta fito sau ɗaya a mako ba za ta ƙara fitowa ba. Haka in ta fito mutanen gari suna ta kallonta, suna sha'awar wannan tattabara, saboda tattabara ce mai abin al'ajabi. Ita dai wannan tattabara ta kasance tana da wani iri da take rabawa mutane manoma. Wannan iri ba kamar kowane iri ba ne, idan mutum ya shuka shi, in dai yana da zuciya mai kyau, take zai fito ya girma ya yabanya, ka samu albarka sosai a wannan iri. Idan zuciyarka ba ta da kyau kuma, ba abin da za ka samu. Wata rana abin da ya faru, akwai wani saurayi ko wani yaro da ake kiransa da suna Bello. Ya ga wannan tattabara a gefen wata rijiya, ya bi ta da kallo. Ya ce, "Wai me kike yi a nan, Tattale?" Sai ya ji farar ta yi magana, har da ya tsorata. Sai ya ce, "Dama kina magana?" Ta ce, "Zan baka wani iri ka je ka shuka, in zuciyarka tana da kyau za ka samu alheri." Ai kuwa Bello ya murna ya karɓi wannan iri, ya je gona ya share fili ya shuka wannan iri. Ai kuwa da shukawa sai ya ga abin al'ajabi. Take a gurin wata babbar bishiya ta fito, ta yi yabanya, ta yi itatu, ta yi iri na goba. Haka Bello ya ta tsinka wannan iri, kullum ya je ya tsinki wannan iri, ya samu arziki mai yawa a da wannan iri. Ya ba da labari wani mutum da ake kiransa da suna Masa'udu a wannan ƙauye. Haka ya ji labari, dama cike yake da zuciyarsa da hasada da nuna shi ya fi kowa wayo. Ya je ya samu Tattale, ta mata magiya kamar ba za ta ba shi ba dai haka ta ba shi. Ya tafi gona ya je shuka wannan iri. Ai ko da ya shuka wannan iri yana ta murna, yana so ya ga ta fito, ya fi kowa arziki a ƙauyen nan. Ai ko da fitowar wannan bishiya sai ya ga ba ko ƙwallo ɗaya na goba. Haka ya cika da baƙin ciki. Tun daga wannan rana dai mutanen ƙauye suke yaba wa Tattale, takan ba su iri su je domin su shuka. Idan zuciyarka tana da kyau za ka samu alheri. Ai ko tun daga wannan rana mutanen wannan ƙauye suka zama masu kyakkyawar zuciya, kowa ya tsaftace zuciyarsa da manufa mai kyau. To babban darasi a nan shine ita zuciya mai kyau a nan ake dasa alheri da arziki ya fito ya yabanya domin al'umma su amfana. Zuciya mara kyau kuma takan samu akasin wannan al'amari.